ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai nuna mana irin wannan rana ta Laraba, 15 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447 daidai kenan, wacce ta daidai da 4 ga watan 3, watan Maris na miladiya a wannan shekara ta 2026, cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce ajiya mun je mun dawo. Mun shigo cikin Suratul Baqara bayan mun je minal jannati wan nasi, muka dawo Fatihatul Kitab, sannan muka shigo cikin wannan sura, Suratul Baqara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi sifofin mu'minai waɗanda suka yi imani ga abubuwan da suke yi. A wannan aya ta gaba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin wannan darasi na biyu, dan ajiya cikin wannan takaita jawabai da aka yi an yi har darasi guda a jiya. To yau kuma an shiga darasi na biyu a cikin waɗannan darussa cikin wannan littafi na Fi Riyadit Tafsir. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya faɗi sifofin mu'minai da irin abin da ya tanada musu, yace: innal ladina kafaru, haƙiƙa waɗanda suka yi kafirci kuwa, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne a gare su, an zartahum bi tasihil hamza kenan, ko kuwa bi taqiqil hamza, an zartahum bi taqiqi hamza ne kenan, ko kai musu gargaɗi ya Rasulullah, am lam tunzirhum, ko ba kai musu gargaɗi ba, la yu'minuna, ba za su imani ba. Tun azal Allah ya shirya su dan haka, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Yace yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci siffofi keɓantattu daga bayinsa, kuma ya siffanta su da irin waɗannan siffofi, kuma ya ambaci makomar waɗannan bayi, sai ya biye wannan siffa kuma a sunnan Ƙur'ani. Bayan an faɗi muminai, an faɗi makomarsu, to sai a faɗi opposition kuma ɗaya ɓangaren, sai ya faɗi wata su waɗanda maƙiya Allah ne, maƙiya bin Allah ne. Saboda haka ya ambace su wato a ainihin ayoyi kaman guda huɗu. Ya faɗe shi a cikin ayoyi guda huɗu cikin siffar muminai, a cikin wato arba ayatin fi sifatil mu'minina. A aya huɗu Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi siffofin muminai, a aya biyu kuma ya faɗi siffofin kafirai. An riga an gama. A aya shida za a gama komai. Huɗu ta muminai an faɗe su, an faɗi siffar su, an faɗi sakamakon su da makomarsu. A aya biyu za a faɗi kafirai da siffar su da makomarsu, shikenan. Amma wanda za a yi ta ayoyi akan su ne munafukai, saboda suna can suna can, ba zazzari na bai zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Shi munafiki, shi za Allah ya ce su munafikan, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Su munafikai suna can ƙarƙashin ƙasa a cikin wuta. Saboda kaga a aya biyu za a faɗi kafirai a aya biyu, amma sai da aka faɗi ayoyi 13 daidai akan munafikai, aya 13, saboda su ruwa biyu ne. Allah ya faɗi innal ladzina kafaru, su waɗanda suka yi kafirci. A cikin luga, wato an faɗi kafirci, lulluɓe abu, wato kaga abu ƙiri-ƙiri ka nuna baka gan shi ba, shine kufuru. Shi yasa a luga an kirawo manomi mai huɗa kafiri, amma ba kafiri na istilahi ba. Kafiri na istilahi wanda yake Allah, ya ƙi manzan Allah, ya shirka. Amma kafiri na luga wanda zai ga abu ya kwabarin ɗin abun bayan ya gan shi, shine kufuru. To shi yasa kafircin yana da ma'anoni da yawa in an zo a lugar Larabci. Wa fi istilahi shari'atul Islami, amma a cikin istilahin shari'a ta Musulunci, inkari da musu ga abin da ya zo na alamomin annabtar manzan Allah, wanda a fili abin yake ƙarara, amma ya zamana kafiri ya rufe abin. Ya ce in ka ji an faɗi kalmar kafirci a cikin Alƙur'ani, wannan za a shiga magana ilimi ne da ma'anoninsa don a yi ma dalla-dalla a lugar Larabci ɗin, domin shi Alƙur'ani Balarabe ne. Shi kafiri a cikin Alƙur'ani in an faɗa, ma'ana huɗu ce da shi. Ma'ana huɗu ne ake kiran kafiri. Akwai kafiri wanda yake opposition ɗin mumini, to wani shine kafiri wanda aka fi sani.
Mumini mumini ne, kafiri kafiri ne. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ce innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillah, waɗanda suka yi kafirci suka toshe mutane daga tafarkin Allah. Akwai wani sunan kafiri kuma kafiri za a rubuta, amma na ma'anar mai musu, shi wannan ja'in ja yake yi, shine kufuru ɗin wannan. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabilan. Allah ya wajabta wa mutane aikin haji ga wanda ya samu tafarki zuwa aikin haji. Sai Allah ya ce wa man kafara fa inna Allah ganiyun anil alamin. To wannan kufuru din ita kuma ba irin wancan kafiri ba ne, bakin kafiri nan mai yin musu ne, wanda ya ce yayi musu akan wannan. To kaga shi jahidu kenan. Ya'ani wa man wajada wa man jahada wujubal haji, wanda yayi musun wajibcin aikin haji. Sannan kafirci na uku, wa kafirun naqidu shakiri, wanda aka bashi abu amma bai nuna ya gode ba. Allah ya ce da manzo Allah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Shine hadisin nan da yake cewa at-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun. Mutum ya bayyana ce Allah ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza. Misali mu ce mu Allah ya yi mana lamanar mu ji Qur'ani, mu fahimci gwargwadon abin da Allah ya kimsa mana tun shekaru tale-tale. Muna jin in ana rayuwa duk abin da zaka tattauna sai mu ga Allah ya kimso mana wannan abin, mun gan shi ta cikin Alƙur'ani. Tafiyan mutane da yaran mutane da mulkin mutane da tattaunawar mutane, billahi lazi muna ganin ta cikin Alƙur'ani gwargwadon madadi. To kaga wannan mun gode wa Allah. To wannan idan mutum kuma an masa irin wannan ni'ima ya ƙi faɗa, to shi kuma sunan abin yayi butulci. To Allah ya raba mu da butulcin bayyana ni'ima. Allah ya gaya manzon Allah cewa ka bayyana ni'ima. To saboda haka godiya ga Allah a cikin baiwa wato shukuru ce, amma idan mutum ya shiru ya gode wa Allah ya yi kafirci, amma ba wancan na farko ba, ba na biyu ba, na ukun yayi. Shine da Allah ya ce wasu kuruli wala takfuruni, ku gode mun kar ku yi mun kafirci. To wannan kafirci shine wato kin bayyana ni'imar Allah. Sannan na huɗu, kafiri wanda ake nufin wanda ya yi tabri'a, ya kuɓuta daga wani abu, ya ƙin wani abu da Allah Tabaraka wa ta'ala ce summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd. Tsakanin kafirai wanda aka bi da waɗanda suka bi suka hallaka su, to a lahira ai an ce yakfuru ba'dukum bi ba'd, sashin ku zai kafirce wa sashi. Kaga nan baran-baran take nufi. Wato to a lahira ai riga an je gurin sakamako. To amma ya kufuru Allah Tabaraka wa ta'ala ce wato za su yi baran-baran, kaga tabri'a kenan. Wa yal'anu ba'dukum ba'da, kuma sashin kafirai su tsine wa sashin ɗan uwansu. Shine ai yatabarra'u ba'dukum min ba'd, sashin ku yayi baran-baran ya bijire wa sashi. Wal kufru anwa'un, kafirci nau'i nau'i ne. Wato kafirci na wanda ya firci, wanda ya san akwai Allah amma ya bijire wa Allah lisanan a harshe, ka kufur Iblisa. Kaga Iblis ai ba za ka ce bai san Allah ba, tunda yayin wani abu za ce rabbi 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 anzirni, rabbi anzirni, rabbi anzirni. Kaga ya san Allah kenan, ya san Allah ya kafirci. Wato da kuma kafirci na Yahudawa, su ma sun san Allah. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Da suna ta faɗa siffar annabi zai zo, annabi yana da siffa kaza, zai rayu a guri kaza, amma da annabin ya zo musu sai suka bijire. Kaga sun sani, sun san annabin. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. To kaga wannan shi ma kafirci ne wanda yake wato na harshe bayan zuciya ta san abin. Akwai kafirci bi ma'ana nafayil bari mutlaqan, korewar ba Allah ma gaba ɗaya. Man la ya'rifu, wanda bai ma san Allah ba, wujudahu, bai san akwai samuwar Allah ba tabaraka wa ta'ala. Ka jullul kuffari, kamar mafi yawancin kafirai. Wa kufrun, akwai kafircin kuma sahibuhu ya arifu al-haqqa wa lam ya'tarif bihi. Shi a zahiri ka kira wannan kafiri, amma a ɓoye sai ka bar wa Allah shi yanda zai yi da shi. Akwai wanda ya yarda da Allah kuma ya yarda da gaskiyar manzon Allah, amma ya kasa furta kalmar la ilaha illallah.
To wannan miƙa Allah lamarinsa ake. Kaman wa? Kaman Abi Talib, mahaifin Sayyidina Aliyu, wanda ya riƙe manzan Allah. Shi ya yi magana cewa wannan wato yana nuna cewar addinin manzan Allah gaskiya ne, amma bai yi la ilaha illallah ba. Duk da yake akwai ƙauli wanda an ce Abbasu ɗan Abdul Muttalib ya ji lokacin da Abi Talib zai rasu ya yi kalmar shahada, wallahu alam. Yawwa, to kaga ya yi takasimi kenan, domin ya an kawo maganganunsa yana cewa walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. Waɗannan baitoci an ce na Abi Talib ne, mahaifin Sayyidina Ali. Walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. Ya faɗa haka, ya ce ni a iya fahimta ta na san addinin nan na Annabi Muhammadu yana daga cikin fiyayyen addinan Ubangiji. Ya faɗa haka. To Allah ga kanan ga hadimin Annabi, masoyin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zakara haza bilisani, ya faɗa da harshensa, wa amana bihi bi qalbihi, amma zuciyarsa ta yarda, walakin lam yatadayyan bil Islami, sai dai bai yi sallah ba, bai yi abin da manzon Allah ya zo da shi a zahiri ba. Shi ya ce saboda a lokacin ya tsufa. Ka san akwai waɗanda sun san matashi gaskiya yake, sun san yaro da gaskiya, amma suna ɗan jin kunya su bi yara. Wasu kuma daga nesa an zare musu ido, ba za su iya bin abin ba. Waje wato in nattabi'u wa qalu in nattabi'u huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Kamar yadda muka ce, Qur'ani ne mana yare, kuma wallahi muna gane yaran. Akwai wanda daga nesa ya san gaskiya kake, kuma ya san iliminka na gaskiya ne, amma wala Allah akwai waɗanda suke zare masa ido saboda ɗan wani abu da yake samu. To duk irin waɗannan duk Ƙur'ani ya kawo mana su. Saboda haka shi maganar Abi Talib kenan, walakin lam yatadayyan bil Islam, sai ya zama a zahiri ka kira shi yana cikin kafirai, amma fawwala wa Allah baɗininsa. An gane ai. Sannan akwai kafircin kuma su munafukai, su kuma munafukai na gaban manzan Allah, Su musulmai ne a fili, saboda suna sallah dan riya, suna zakka dan dole, suna azumi wallahu alamu, amma a zahiri duk suna raka Annabi, har kirari suke wa Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ya ce ƙarya suke, amma a fili ga su. Har da aka ce ma manzo Allah ya yake su, ya ce a ai yanzu waɗanda suke kallo na daga nesa za su ga ai waɗannan sahabbai na ne, ai tare da su nake. Shikenan na sai a ce na gama da kafirai, na dawo kan masoyana. Saboda haka shi wannan shi ma wani kafirci ne na munafinci. A qarrabin lisani wa an bil qalbi, a zuciyarsu makiyan Annabi ne. Wal kufru kama qaddamna inkaru ma sabata itiyani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shine kafirci na farko, shine dai inkari musu da abin da ya zo ya tabbatar da annabtar Annabi ta dole, kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala, tsayar da sallah, azumin Ramadana, wajibcin zakka a cikin dukiya, aikin haji, tashin alkiyama, da duk abin da ya zo na gaskiyar zuwan manzan Allah. To wanda duk ya inkarin wannan, to ya yi kafirci na farko mai lamba ɗaya. Amma abin da yake ya yi ɓuya sosai, a ɓoye ma'anarsa take, ba na fili ƙarara ba, to idan mutum ya yi inkarin wannan, ba za a ce shi kafiri ba ne mai lamba ta farko. Ya kawo wannan, ya ce kaman rataye cross, kamar rataye cross shi ma wato kafirci ne, kafirci ne, domin bai zama dole ba. An ce ma haramun ne mutum ya tashabbuhi da waɗanda suke ba musulmai ba, kuma wannan abun ba sha'awa ce ta ɗau mutum ta dole sai ya yi haka ba, sai mutum ya bijire wa manzan Allah ya ɗaura irin waɗannan, to a haƙiƙa wannan kafiri ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba kamar wanda ya je ya yi zina ba, kamar yadda aka yi bayani, duk da yake haramun ce, amma idan mutum ya yi zina ko ya sata, za a zo a duba satan nan mai ta kuɗi ce ko yunwa ce, lalatan nan da ya yi ƙarfin sha'awa ne ya ja shi, to ya yi saɓan Allah sunansa, amma sha'awa za a dubi mura'atin sha'awar jikinsa. Amma wanda ya rataye cross, wace sha'awa ce? To shi sa sai kawo maganar, kawo wannan maganar rataye cross. Saboda haka matasa su kiyaye wannan. Eh, su kiyaye wannan. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Eh, Allah ya kiyaye mu. Li'anna annabi sallallahu alaihi wasallam nahanu, domin annabi ya hana wannan. Wa laysa fi shahawatun, ba shi da wata sha'awa ta dole a ce sai ya rataye cross, kaman zina ko shan giya, wanda shari'a ta yi hani, amma akwai wani rabo na cikin zuciya a ciki. Zina akwai rabon son zuciya a ciki, sata akwai rabon son zuciya a ciki, haka kayan mayan akwai rabon son zuciya. Girman su bai kai irin ɗaura su waɗancan cross ba, saboda shi ba wata buƙatar son zuciya a ciki. Me zaka, me mutum zai yi a ciki? Shine da yake tafasilin wannan. Amma yana da kyau, tunda magana ce ta duniya, ba fa can aka yi an haffafa sauƙin yin zina ba, ba halatta aka yi ba. Yau ana duban mura'atin ɗan adam ne, wato wa mene ya ɗauke shi akan wannan. Wa man ata biha fa laysa bi kafirin. Idan mutum ya zina ba kafiri ba ne, saban Allah ne. Li'annan nafsa galabatu ala shahawatin, domin zina son zuciya ce take ɗaukan hankali a yi, amma ɗaura cross ko a ina magana sha'awa a cikinsa? Saboda haka shine abin da ya kawo a nan, wanda ya ɗaura cross kuwa, to wannan za a ba shi kafirci irin wancan, saboda abu ne na fili. Wa kullu anwa'il kufri mallaka Allah tabaraka wa ta'ala bi wahidin minha, duk nau'in kafirci wanda ya game da ɗaya, ya game da Allah ɗaya daga ciki, fa huwa khalidun fin nari, to shi da wamamme ne a cikin wuta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah baya yin gafara ga wanda ya shirka da shi, amma yana yin gafara ga abin da yake ba shirka ba ga wanda ya so, shi ma ga wanda ya so. Allah ce innal ladzina kafaru, wanda suka yi kafirci kaman Abi Jahal kenan da Abi Lahabin da makamantansu da kafirai, to su duk ɗaya ne a gare su. Ka yi musu gargaɗi ya Rasulullahi ko ba kai musu gargaɗi ba, ba za su yi imani ba. Yace li ilmin lahi tabaraka wa ta'ala minhu, saboda ilimin Allah, Allah ya sani a azal ba za su yi imani ba. Fala tatma'a imanihim, fala tatma fi imanihim, kar ka sa rai a cikin imaninsu. Anan Allah tabaraka wa ta'ala ya hutar da manzan Allah Tun a farko ya ce irin waɗannan ba za su yi imani ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hutar da annabi da Allah ya yi a nan bai ƙyale shi irin annabi Nuhu ba. Annabi Nuhu sai da aka ba shi dama ya ta fafatawa shekara 900, amma shi manzo Allah iya shekarunsa 63 ne. Tun farko sai a ga masa waɗannan ba za su yi imani ba. Shine Allah ya bai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labari waɗannan kafirai ba za su yi imani ba har abada. Saboda haka gargaɗin manzan Allah da ya musu ko bai gargaɗe su ba, ba za su yi imani ba. A nan akwai balaga ta Ƙur'ani da fahimtar Larabci. Allah bai ce da manzan Allah sawa'un alaika ba. Allah ba ce da manzan Allah kai a gare ka duk ɗaya ne, ko kai musu wa'azi ko ba kai musu wa'azi ba, ba za su yi imani ba. Sai Allah ya ce sawa'un alaihim, su abin zai ƙare a kansu. Domin fa innal inzara wa adamul inzari laysa sawa'un. Dan kana ganin mutum in ka gaya masa gaskiya ba zai ji ba, ko kai masa wa'azi ba zai ji ba, to ba sai aka kuma a daina wa'azin ba. Kaga ba ci aka manzon Allah ya daina ba. Shi in dai an isar to ana da lada, in an yi imani ana da lada, in wanda aka yi wa'azin bai yarda ba, kai dai wanda kai kana da lada. To yaran da Allah yake manzon Allah kenan. Shi yasa ya ce sawa'un alaihim, ya ce sawa'un alaika ba. Shine abin da ya kawo a nan. Yace fi haƙƙin Nabi sallallahu alaihi wasallam fa huwa yajibu alaihi at-tabligh, shi isarwa ta wajaba gare shi. Fa in ballaga sawa'un man amana wa man lam yu'min, idan ya isar da wanda ya imani da wanda bai imani ba, fa huwa musabun, shi manzon Allah abun baiwa lada ne. Walakin al-kufara alladhina la yu'minuna sawa'un alaihim, Amma su waɗanda suke kafirci duk ɗaya ne a gare su. Inzarun nabi sallallahu alaihi wasallama wa adamu inzarihi, gargaɗin manzon Allah da rashin gargaɗin sa. Wa hum la yu'minuna abadan, su ba za su imani ba. Allama Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallama muqaddaman, Allah ya sanar da manzon Allah yana mai gabatar masa anna haula la yu'minuna liyaqta tama'uhu, saboda ma jan fidda ran cewa ba za su imanin ba cikin imanin su. Wala yaqulu mislu ma waqa'a li Nuhin alayhi salam, abin da ya afku ga annabi Nuhu ba zai afku ga manzon Allah ba. Ba da ma makasa alfan illa 50 aman, bayan annabi Nuhu ya zauna shekara 50,000. Auha ilaihi, Allah ya wahi gare shi, innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Yanzu an riga an gama ya annabi Nuhu, a cikin al'umma ka babu wanda zai imani sai wanda ya imani. Ba da muqasati shada'idi, bayan yayi gogayya da walalu. Akhbarahu Allah tabaraka wa ta'ala bi hada, Allah ya ba annabi Nuhu wannan labari. Fa nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama muqaddaman, tun abin gabatarwa ne. Akhbarahu al-haqq, Allah ya bashi labari anna haula la yu'minuna li alla yatma'a fi imanihim, cewa waɗannan ba za su yi imani ba kada ma ya sare. Wa Nuhu lamma allamahu Allah Tabaraka wa ta'ala anna qaumahu la yu'minuna da'a alaihim bil halak. Annabi Nuhu, bambancin rahmatan lil alamin. Shi annabi Nuhu da aka ce waɗannan mutanen ka iya wanda suka yi imani mutum huɗu ko mutum 40 ko ƙarshen lissafi mutum 40, mutum 80 a cikin shekara 1000 ba 50, a cikin shekara 1000 ba 50 mutum 80 ne suka yi imani da annabi Nuhu. Mutum 40 maza, mutum 40 mata, su suka yi imani. Allah ya ce to yanzu an rufe, ba masu imani, annabi Nuhu wa'azinka ba za su sake imani ba. Sai ce to Allah, tun da haka ne hallaka su, kashe su. Fatana abwaabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, inja Allah. Aka gama aiki. To shi sai ibn judi da yake ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ne, da Allah ya ce waɗancan ko kai musu wa'azi ko ba za ka yi ko ba kai musu wa'azi ba, ba za su yi imani ba. Wan nabi sallallahu alaihi wasallama lamma alima anna qaumahu la yu'minuna ma da'a alaihim, annabi bai ce to a hallaka su ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga mutanen da fama da suka yi abin da suka ce Allahumma hadi qaumi fa innahu la ya'lamuna, saboda sayyidul wujud ne, ainur rahmatir rabbaniyya ne. Ma da'a alaihim li'annahu nabiyyur rahma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kuma ai ko ka ba sai kai rahama ce ga halittu. Allah Tabaraka wa ta'ala azbata fi hadhihi al-aya, Allah ya tabbata cikin wannan aya anna inzarahum wa adama inzarihim sawa'un alaihim, ko ai musu gargaɗi ko ba ai ba duk ɗaya ne. Wal kuffaru athbatu ala anfusihim fi mukhatabatihim li nabiyihim Hud. Kafirai na farko, tunda daman kafiran farko da na ƙarshe duk formular su yaran su iri ɗaya ne. Duk wani annabi da aka aiko abin da suke faɗa illa qalu sahirun aw majnun atawasau bi bal hum qaumun tagun. Allah ya ce wai wasiya suke da kafiran farko da kafiran ƙarshe da suke gaya wa annabawansu wai majanunai ne, atawasau bi, waɗancan ne suka yi wa na farko wasiya ko na farko ne suka yi wancan? A'a, bal hum qaumun tagun. To mutanen annabi Hudu me suka gaya wa annabi Hudu alaihi salamu? Shine abin da suka faɗa, sun gaya wa annabi Hudu sawa'un alaina aw azta am lam takun min alwa'izina. Ya kai Hudu, duk ɗaya ne, ko kai mana wa'azi ko kada kai wa'azi. Fali haza, saboda haka ne aka halattar musu a lahira, aka saka musu da irin abin da suka aljaza'u min jinsil amal, aka yi musu sakamako irin aikin da suka yi. Lamma udkhulun nar, lokacin da aka shigar da su wuta, sai Allah ya ce isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum, ko ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri duk ɗaya ne. Su ma daman ta suka yi da annabawansu, sai ga annabi Hudu ko kai mana wa'azi ko kar kai duk ɗaya ne. To sun shiga wuta, sai mala'ikan wuta ya ce ko ku yi haƙuri ko kada Allah ya sa ku yi haƙuri, duk ɗaya ne. Kaga an saka musu da kalmar da suka yi. Kama qala Allah, kamar yadda Allah ya faɗa, innahu, yanda lamari yake, sawa'un alaihim inzaruhum, gargaɗin su ɗin nan, wa adamu inzarihim, ko rashin gargaɗin su, amaluhum, wato yake cewa allamahum finnar, ya sanar da su a cikin wuta, an An sabarahum, ko su yi haƙuri, wa adama sabarin, ko rashin haƙurinsu. Wa qalu bi anfusihim, domin sun faɗa in sun yi kuka, sun yi kuka, sun ce a yaye musu azaba, sai su kuma su daina kuka. An ce za su yi kuka na shekara 1000, su yi shiru na shekara 1000. Wa qalu ya maliku liqad alaina rabbuk, qala innakum makisun. Su da kansu za su gaya wa Maliku, mala'ikan wuta, su ce: "Maliku, muna haɗa ka da girman Ubangijinka, ka gaya wa Allah ya kawo mana mutuwa mu mutu." Ai a lahira ba mutuwa, in dai an je an gama. Yauwa, na rahama yana cikin rahama, Allah ya sa muna daga ciki, na azaba yana ciki. To saboda haka nan Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce wa qalu bi anfusihim, bayan sun yi kuka sai ce sawa'un alaina ajzina am sabarna, duk ɗaya ne a gare mu, ko dai mu raki, in ji kafirai, ajzina, shin mun yi raki, am sabarna, ko mu yi haƙuri wuta ta cinye mu, in ji su, malana min mahis, ba mu da wata mabauɗa. Li'annahum qalu, domin haka suka faɗa, sawa'un alaina aw azza am lam takun min alwa'izina. Kaka ji ana ta maimaitawa abin da yake zo cikin tafsirin muke maimaitawa. Yawa, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da waɗannan kafirai:
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Waɗannan kafirai Allah tabaraka wa ta'ala ya lulluɓe, ya dinɗe zuciyarsu, wato ya yimke, ana cewa yimkewa kamar doɗewa kenan. Allah ya toshe zuciyarsu, khatamallahu ala qulubihim, Allah ya doɗe zuciyarsu, ya ɗinke ta, ya rufe ta, alhairin ma ba zai shiga ba. Wa ala sam'ihim, Allah ya doɗe jinsu, ji na haƙiƙa, ko sun ji gaskiya ba za su fahimce ta su aiki da ita ba. Wa ala absarihim, Allah ya doɗe maganansu, doɗewa ta haƙiƙa, ba wai ido gara gara ba, a'a, idan basirarsu an toshe, gishawatin, wato na lullubewa, an sa gida'i, an ce gishawa, abin da yake na lullubi aka rufe jinsu da ganinsu da tunanin zuciyarsu. Walahum azabun azimun, azaba mai girma ta tabbata a gare su, wato abin da za a yi musu kenan. Kama an wa da aka ce azimun ɗin nan diddil haƙiri, ba ɗan ƙaramar azaba ba ya shi kunan, a'a, babba. Kamar yadda aka ce alkabir diddil sagiri, babban abu shine wato gaba da sagiru. Wal azimu, azabar da aka tanadar musu da aka ce azabun azimun ɗin nan, to ta fi azabun kabirun. Hadal azabu azabun shadidun, azabar da za su azaba ce mai tsanani, ashaddu min kulli azabin, ta fi tsanani daga dukkanin azaba. Fi hadha fi haqqil kufari, wannan haƙƙin kafirai an gama da su a nan, a wannan ɓangaren. Yanzu sai a shiga cikin waɗanda su kuma su ne tsoron kar a yaƙe su, tsoron suna ganin annabi ya fi ƙarfinsu, sai suka sawo riga riga irin ta musulunci amma zuciya irin ta kafirci. Shine inda za a shiga a yanzu. Ya ce wa nazala fil munafiqina ka Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai kenan. Ta sauka aya da zamu karanta akan munafikai, kamar jagoransu Abdullahi dan Ubay dan Salul da mutanensa. Kanu idza atau ila muslimina, sun kasance idan sun zo gurin musulmai, qalu lahum, sai su ce da musulmai, nahnu ma'akum, muna tare da ku. Wa idza atau lil kuffari, idan sun je kafirai, ya kula da su ce nahnu ma'akum, ai mu na kowa ne, can muna zuwa ne, nan ma muna zuwa. Su ci tudu biyu. To azaban ma a lahira ai tudu biyu za a yi musu, za a ninka musu. Kuma an hau siradi, aljaza'u min jinsil amal, idan sun hau kan siradi sun ga mu'mine sun wuce falau cikin haske, wato su ce unzuruna naqtabis min nurikum, kai mu'mine ku tsaya mana, ga hasken ku nan, ku tsaya ku dan suna. Su kuma mu'mine zai su jawo. To tunda su ma munafukai yaudara suka yi, sai ilar ju'u, sai a ce da su ku koma, ilar ju'u wa ra'akum faltamisu nura, ku koma bayan ku ga haske can. Sai su to sai a sa wato lahu babun batinu ko zuru bainahum bisur, sai a sa wani kadarko a tsare can ɓangaren kadarkon, ɓangaren mu'minai aljanna ce, na kuma ɓangaren wuta ce. Lahu babun batinuhu, wato shi wannan kadarko Yana da ƙofa cikin rahama ce, amma bayan sa azaba ce. Shi za ba haushe idan ya aka yi masa batan bakatantan sai ya ce na yi ba ya yi babu ba ni ba. Ba haushe ne yake cewa yayi babu baɗin, wato babu baɗin ne asalin karatun, ba baɗin ba. To saboda haka irin wannan sakamakon za a yi musu, tunda suna zuwa gurin mumine su ce suna su ne, amma su kuma gurin kafirai nan ma sai su ce ai su ma suna tare da kafirai dai, kamar yadda za mu ji a yanzu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم.
شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Su dai munafukai, wa iza laqul ladina amanu, in sun game da masu imani na gaske, qalu, su munafukai zai ce amanna, ai mu ma ɗan cikin ku ne. Wa iza khalu ila shayatinihim, amma idan sun keɓanci zuwa jagororin kafirai, qalu, nan ma sai sake gaya kafirai, inna ma'akum, mu kuma muna tare da ku, kakku ga muna shiga cikin mu'minai ɗin nan, ba jirga su muke yi ba, wai yadda muka yi ba, kawai yaudara su muke yi. Suna cewa inna ma'akum, ai muna tare da ku, inna ma nahnu, kadai dai mu, mustahzi'una, masu izgilanci ne, yaudarar su muke, ba imani muke na gaskiya ba, ji munafukai.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allahu yastahzi'u bihim, Allah zai saka musu da izgilancin da suka ce, daidai abin da suka yi, aljaza'u min jinsi amal, yujazihim bistihza'ihim, zai saka musu da irin wannan yaudara da suke ganin sun yi na izgilanci. Wa yamudduhum, kuma Allah zai ƙyale su ya ja lokacin su, shine wa yamudduhum, ya ja kwanakin su saboda su yi laifin da yawa, fi dughyanihim, a cikin wato girman kan nan nasu, shine ɗagawa na shiga cikin kafirai, ya amu ta taraddudi, suna bagauniya.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Su ne waɗannan munafukai, ulaiikal ladzina ishtaraw dalalata, waɗannan su ne suka kai kuɗinsu mai kyau suka sai ɓata, bil huda, da shari'a. Mecece shari'a? Manzan Allah shine nabiyul huda, alhadi kenan. Ya zo musu gida, wa yawma yaqaddu ala yadayhi wa laitani tahattu ma rasul sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani wa kana shaytanu lil insani khazula. Saboda haka kaga wanda aka kawo masa gaskiya, manzan Allah shine gaskiya, mutum ya bar manzan Allah, kamar munafikai kenan. To kaga sun sai bata. Ulaika allazina ishtaraw dalalata, waɗannan su ne waɗanda suka sai bata, bil huda, da shari'a. Kai, irin wannan kasuwanci ko fa ma rabihat tijaratu, business ɗin su bai riba ba, an faɗi faɗuwar da kuma ba tasowa a cikinta, shine fa ma rabihat tijaratu, kasuwancin su bai yi riba ba, wa ma kanu mutadina, su ba shiryayyu ba ne.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
To Allah tabaraka wa ta'ala na daga cikin siyakin Qur'ani yana buga misali, domin da yawa ɗan adam ana karantar da shi, idan bai gane wani abu ba, misali kawai sai ga ɗan adam ya gane. Ɗan adam yana mu'amala da misali. To shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ya buga Alqur'ani, inna Allah la yastahi ay yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Kaga amma ce Allah baya bari ya buga misali na daga sauro ko abin da yake ƙasa da sauro, fawqaha din ai ƙasa da sauro a halitta, Allah sai buga misali. Ko kuma ma fawqaha din, masu bincike sun ce ai abin da yake kan sauro da Allah ya sa gwanintarsa a cikin halittar sauro, kamar yadda za mu zo da ya sauro, duk abin da ake nema a halittar giwa akwai a cikin sauro, amma ba ji malamai a kware daga shakar muhimmin lawa. Kaga yanzu ka ce a ina jelar, ina fuka-fukan, ina kashi da tsoka da fata, ina giro, kaga ai abin wannan. To amma Allah gwaninta yi. Saboda haka wannan misali sai Allah ya ce ga misali, matsaluhum, su misalin waɗannan munafukai, kamar salin da zai sauka da nara, kamar misalin wanda ya kunna wuta ne. Kunna wuta a nan da suka zo gurin manzan Allah, annabi ai haske ne, nuru ne. Sun zo sun ce sun yi imani. To ai hasken manzan Allah abin da ake nema ya amfane ka shine falan ma aba'at ma haulahu, wanda ya kunna wuta da wutar ta haskaka gefensa. Ma'ana da suka zo gaban manzan Allah ana gaya musu haza halalun wa haza haramun. Kaga wannan wutar ta haska musu kenan. To suna cikin bin manzan Allah, kamar suna cikin wannan hasken wuta ne da aka kunna. Zahaba Allahu bi nurihim, Tunda sun yi adawa da manzon Allah, Allah sai ya tafiyar da hasken da suka kunna. Kaga naran ce, amma nan sai aka istigali mai wuta take kawo haske. Zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken su. Allah ya kashe wannan hasken nasu saboda sun yi adawa da annabi a zuci. Shi ba manzan Allah a zuci bawa ya ga cewar abu kaza da annabi yayi, ina ma da annabi ya tuci ya zama munafiki. Saboda haka kiyaye. To saboda haka sai aka yi magana, Allah ya tafiyar da hasken su, ya tafiyar da wannan haske. Wata rakahum, ya basu fi zulumatin, a cikin duhun shakka ta munafinci, la yusiruna, ba sa gani, domin tunda sun yi adawa da annabi sallallahu alaihi wasallam koye, to hasken annabi ba zai amfani su da komai ba. Kuma a cikin ire-iren su har waɗanda ma suka ba da wasiya waɗansu sun mutu a ba su rigar annabi su sa. To kaga wannan abin da annabi ya bari da asaruhu da aqwaluhu ba zai amfana ba. Shine bala'in cutar munafinci. Idan aka sa mutum munafincin adawa da manzan Allah, to an gama da mutum gaba ɗaya a rayuwarsa. Ba wani abu da zai karanta a addini ko ya ibada ba Allah ya karɓa. Saboda munafukan gaban manzan Allah sun yi sallah a bayan annabi, sun yi azumi tare da annabi, wasu sun raka manzan Allah yaƙi, wasu sun ci abinci tare da annabi, amma tunda sun raina abun a zuci, to nan ba zai musu amfani ba. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ce zai bar su a cikin duhu wanda ba sa ainihin ba sa gani, ba su da wata basira, suna ta taraddadi, ba za su iya gane hanya ba. Haka zalika haƙula'i, haka nan waɗannan a wato da aka ce su imani, sai suka ce sun yi imani amma da bayyana kalma, amma a zuciyarsu suna adawa da manzan Allah. Allah ya ce ga su ta gaba.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Summun, sun kurumce, ba wani abu da za su ji na gaskiya ballanta na su karɓa, ko sun ji ba su yi ba. Bukumun, sun zama bebaye, ba sa iya furta alhairi. Umiyun, sun zama makafi. Ko la yarji'una, tafiya ta yi nisa, ba za su dawo daga bata ba.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Daga dai cikin misalin da Allah ya buga a kan lamarin munafukai, hauka sayyibin harkar munafincinsu, can an shabbaha musu hasken manzan Allah, nan kuma hasken ƙur'ani. Domin musulmi mumini dole ka yarda da manzan Allah da alƙur'ani. In aka raba ka daga ɗayan biyun nan, abu guda ne, saboda ɗabi'ar manzan Allah ƙur'ani, kana khuluquhu Qur'an. Allah ya ba mu albarkar manzan Allah, albarkar Qur'ani. Auka sayyibin, ko kuma misalin mamakon ruwan sama, nassin Qur'ani kenan, minas sama'i, daga sama. Amma a cikin wannan mamakon ruwa, inda damuna ta yi damuna, fihi, cikin wannan ba ake nufi da wannan, cikin wannan mamakon ruwa, zulumatun, ai in haddari ya haddari, ai akwai duhu. To duhun gaskiyar da ake gaya musu ta matsayin manzan Allah ita ke bakanta musu rai. Sun fi son kullum a gaya musu abin da zai daɗi. Kaga misali ya fito, fi zulumatin. Alqur'ani, kai mai karantawa da mai ji, ko a ina kake zaka ga laifinka. To wannan laifin kada ya bata ma rai, gyara. Su munafukai ba sa son faɗin laifin su, yasa aka ce fihi zulumatun, a cikin wannan gajimaran wanda za a yi ruwa akwai duhu. Kaga gaskiya kenan. Mu je gaba.
يكاد
Ni a karatun zan ci gaba. Wa ra'adun, a gajimare babu tsawa, shine ra'adun ai. To a wa'azin Qur'ani ai akwai cewa duk wanda ya kaza za a yi masa azaba kaza. Ai ta ce tsawa cikin hadarin, an gane ai. Wa ra'adun wa barqun, gajimare hadiri musamman da daddare ba walƙiya. To a cikin Alƙur'ani akwai innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wannan ita ce walƙiyar, haska ma hanya ake yi, shine wa ra'adu. To idan an zo tsawa an ce abu kaza haramun ne, ya ji a nuna asabi'ahu, kaman wanda gaji hadiri ya taso aka yi rigigigi, Ai sai ka ji kamar ka toshe kunnanka. To su munafikai in sun ji faɗan da Qur'ani yake, sai su toshe kunnansu, ko da yatsu ko da ma'ana. Kaga an shabba Qur'ani da wancan gajimare. Amma fa cikin gajimaren, ka sani wannan ruwan in ya sauka sai ya amfanar da halitta, su ne muminai kenan. Amma su waɗancan tsawar ma ba sa so. Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim, suna sanya ɗan yatsunsu a cikin kunnuwansu. Me yasa? Mina sawa'iqi ko? Saboda ƙarar wannan tsawa, dan kada wai ta kurumtar da su. Faɗan da Alƙur'ani yake na gaskiya ba sa so. Hazaral mauti, saboda wai kar su mutu, shine khawful mauti min sama'i. Wa kadhalika haula'i almunafiqun, haka waɗannan munafikai, idza nazala alquran, kaga da Qur'ani ne, idan Qur'ani ya sauka, wa fihi dhikrul kufri almushabbahu bi zulumati, an kaya wa kafirai sharrin kafirci saboda shi duhu ne, to sai sa ainihin yan yatsunsu a cikin kunnuwansu. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallahu muhidun bil kafirina. Munafikai, ku yi munafincin ku a gaban annabi, kuna ƙoƙarin taɗiya a lamarin annabi, amma ga ku kuna sallah, kuna azumi, kuna komai. Sai Allah ya ce to ƙarshen ku dai wallahu muhidun bil kafirina. Kusan mun gane. Kaga annan ba ce wallahu muhidun bil munafiqina ba. An faɗi ra'ayinsu ga inda suke, ga makomarsu. Wallahu muhitun. Na fata an fahimci wannan tawhidi na guda. An gane ai, wallahu muhitun bil kafirin, Allah yana kewaye da kafirai. Ƙarshen waɗannan ne munafukai, ƙarshen su cikin kafirai. To Allah ya raba mu da cutar munafinci. Kuma sai na Rasulullah. Aya gaba, duk da lokaci ya cin mana, sai gobe za mu ɗora insha Allah. Ita ma dai misalin munafukan ne, saboda ba ma wuce adadin da aka ɗauka saboda alƙawari ne. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da shehunanmu da duk masoya na nesa da kusa, waɗanda suke zuwa na jiki da jiki da na nesa wanda suke sauraron abun ta kafafen isar da saƙo na addini. Allah ya saka mana gaba ɗaya da alheri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.